أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin kitabuz Zaka. Karatunmu da ya gabata mun karanta hadisi na farko a cikin wannan kitabi. Yau za mu tashi insha Allah ta'ala bisa kan hadisi na biyu, hadisi mai lamba 622, hadisin Anas. Wa an Anas anna Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu kataba lahu. Daga Anas, lalle Abubakar Siddiq yaddan Allah ta tabbata a gare shi ya rubuta mashi. Hadihi faridatu sadaqa allati faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala al-muslimin. Wannan shine farilla na zakka wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta akan musulmai. Anas, kamar yadda ya gabata na ambata cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tura Anas ne zuwa Bahrain. Don haka ya ɗauko wannan littahi ya rubuta ya bashi. Shi kuma littafin asali manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya rubuta shi. Kenan don haka Abubakar ya ɗauko ne ya kwafa. Domin saboda Anas za a tura shi zuwa ga mutane waɗanda suke su mutane ne ma'abuta raƙumma. Kenan shi yasa akwai buƙatar ya san zakkar dabbobi, aka mai bayanin zakkar dabbobi dalla-dalla a ciki. Don haka ya ce hadihi faridatu sadaqa allati faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan ita ce farilla ta zakka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta alal muslimin akan musulmai. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya farlanta zakka ba, Allah ne ya farlanta zakka. Amma abin da ake nufi da ya farlanta, ma'ana yayi bayanin ta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi domin yayi bayani. To bayanin nan da yi shine farlantawa. Dama zakka ta zo a dunkule cikin Alƙur'ani. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta fayyace ta, ta yi bayanin wato dukiyar da ake ba da zakka ciki. Don wannan yana cikin abin da yake wahalar da ɗan ƙalaƙatu. Ka ce mai ya za a ba da zakka, to za ka ji abin bambara kwai. Kuma wanga ɗan ƙalaƙatan abin da zai faɗa ma ba shi ba ne wancan ɗan ƙalaƙatan zai faɗa ma, saboda ba su yi reniyan ba suka aje magana guda. Kowa ƙaryar da shi da je shirga daban. Wanga in ya ce maka kawai ko ma wace dukiya akwai zakka, to shi wani yana iya hasashen wani abu saɓanin haka ya gaya. Daga ƙin Allah sai ɓata, amma za ba adal haqqi illa dhalal. Da haka dama abu biyu ne kawai, gaskiya da ɓata. Da ka sake gaskiya to kaka yi dibin akwai wani matsakaicin hali da zaka shiga, kai ba ƙarya ba, kai ba gaskiya ba. Ina da ka baro gaskiya to insha Allah kana masa kan ƙarya. To kaga da yake wato Alƙur'ani dama an sabkar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya mutane bayanin shi, sai ya bayyana dukiyar da ake ba da zakka, ya bayyana kalolin mutanen da ake ba zakka. Don haka wannan hadisin yana cikin hadisan da suka tabbatar da bayanin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi bisa kan zakka. Wallati amara Allah biha, wadda Allah ya yi umarni da ita, rasulahu ya umarci manzan shi da ita, fi kulli 24 min al-ibil, a cikin dukkanin 24 na raƙumma, fa ma dunaha ko abin da ke ƙasa ga haka alghanam, to za a bayar da ƙananan dabbobi ne. Nan ma'ana duk cikin raƙumi 24 go 24 zuwa ƙasa, to zakkar su zakkar ƙananan busashe ne, ba ta raƙumma ba.
Don haka duk mutumin da ya mallaki zakar raƙuma tana farawa ne daga raƙumi biyar. Duk mutumin da ya mallaki raƙumi biyar, to zai ba da zakka idan shekara ta kewaye ko? Amma zakkai ba da raƙumi zai ba da ba ya zama huɗu. Idan ba raƙumi ne zai ba da ba, don haka zai ba da akuya ne ko tunkiya, ƙaramar bisa guda ɗaya zai ba da. Idan ya mallaki raƙumi shidda, guda zai ba da, bakwai guda zai ba da, takwas guda zai ba da, tara guda zai ba da, 10 lokacin sai ba da biyu. Idan raƙuman shi sun kai raƙumi biyu kuma shekara ta kewayo, zai ba da zakar raƙumi nawa? Biyu. To daga nan zuwa 11 biyu, 12 biyu, 13 biyu, 14 biyu, 15 sai ɗora ba da nawa? Akuya ko tunkiya guda uku zai ba da. In sai kai 20, huɗu, 21, da biyu, da uku, da huɗu. Wannan shine abin da hadisin yake ne. Kenan fi 24 min al-ibil, a cikin raƙumma 24, fama dunaha, ko abin da ke ƙasa gare su, alghanam, wannan ƙananan dabbobi ne ake fidda zakka. Kenan mutum zai ta badawa har sai tun daga raƙumi biyar har zuwa raƙumi 24, to zakkarsu da ƙananan busashe. Sai ce fi kulli khamsin shatun, duk cikin guda biyar zai ba da ƙaramar busa guda. Fa idza balagat 25, to idan suka kai 25 ila 35 zuwa 35, fa fiha bintu makhadin untha, to a cikin su zai dora bayar da diyar mai naƙuda mace. Haka kenan raƙumman da ka mallaka idan suka wuce 24, da sun ƙara guda sun zama 25, to yanzu ka shiga cikin zakkan mi? Ka shiga cikin zakkan raƙumma, ka fita daga cikin zakkan ƙananan busashe. Don haka daga raƙumi 25 zakkar raƙumma ne za ka ba da raƙumma, amma ɗan ƙaramin raƙumi ko? Domin an ce bintu mahab, ɗiyar mai naƙuda. Ɗiyar mai naƙuda ana nufin ‘yan raƙumar da ta cika shekara ɗaya. An ce mata bintu mahab domin mahadu sun fassara shi mai ciki, sun fassara mai naƙuda. To abin da ke kenan, abinda dai ake nihi, ɗiya ta wadda uwarta tana da wani ciki yanzu, kuma ta cika shekara guda, ita wannan ɗiye uwarta ta ɗauki wani ciki sabo, shine ake nihi da bintu mahab. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa aja'ahal makhadu ila jiz'in. Kaga sun fassara jinin haihuwa, wasu kuma sun fassara al-makhad da cewa wato laulayin ciki. To kuma da menene abin da ake nufi da bintu makhad? Shine raƙuma karama wadda take yar shekara ɗaya. Yana ita ce bintu makhad. To ita zai ba da. A yaushe zai ba da raƙuma? Lokacin da raƙuman shi suka kai 25. 26 bintu makhad zai ba da. Da bakwai duk ɗaya ne, da takwas duk ɗaya ne, da tara har zuwa 30, har zuwa 30 da nawa? Har zuwa 35. Kenan wanda yake da raƙumi 25 da wanda yake da raƙumi 35 zakkarsu guda ce. Za su ba da mi? Bintu makhad. Shine ‘yan raƙuma ɗiya wadda take shekara, wadda ta cika shekara ɗaya, wadda uwarta take da ciki, ko ma ba ta da ciki, wata inda ita ta cika shekara ɗaya. Yannan ita ce bintu makhad. Fa in lam takun, in kuma aka duba cikin dabbobin sai ba a samu mai wannan shekaran ba, ba a samu bintu makhad ba, fa bunu labunin zakar, to sai a ba da ɗan mai nono namiji. Fa bunu labun, aka ce Ibnu labun, ɗan mai nono, kenan uwar shi tana shayarwa, shi ake nihi ko? Uwar shi tana shayarwa, kenan ana nihin shi an yaye shi, uwar shi hata haihu wani ɗan jinjiri tana shayar da shi, to shine ake nihi da Ibnu labun, ɗan mai nono. Amma sai aka ce zakar, dama da an ce Ibnu labun ai namiji ne ko? To amma an ce zakar saboda taukidi, dan a nuna ma sai namiji. Domin saboda cikin zancen zakka akwai bambanci tsakanin maza da mata na dabbobi. In ana zancen zakka ko kuma ana zancen dabbobi, To mata sun yi kima, sun yi daraja akan maza, saboda su ne suke haihuwa. Amma in ana zancen mutane, maza sun yi, walaisa zakaru kalmunsa. Da haka na ana zancen dabbobi na zakka kenan, wanda suka yi kima su ne mata ko? Yasa in ka ji an ce a ba da mace, to in babu ita, yanzu in namiji za a karɓa sai wanda ya tsara ta shekaru, wanda ya hita girma. Da haka da aka ce a ba da bintu makhat, kaga ita ɗan shekara 1 ce ko? To shi kuma Ibnu labuna ɗan shekara nawa? Shi kuma Ibnu labuna ɗan shekara 2 ne. Da haka kenan in babu bintu makhat sai a ba da Ibnu labuna namiji. Yana wannan ya nuna mana zakkar wanda ya mallaki raƙumi 25 zuwa 20 zuwa 35, ko dai ya ba da bintu makhab ko kuma ya ba da Ibnu labun. Kenan ko ya ba da raƙuma mace ɗan shekara 1, ko kuma ya ba da namiji ɗan shekara 2. Fa'iza balagat 36, idan raƙumman suka kai 36, kenan sun ƙara guda ko? Ila 45, har zuwa 45, fa fiha bintu labun. To a cikin su akwai bintu labun. Kenan bintu labun shine muka faɗi namijinta Ibnu labun ko? Ya shekara nawa kenan? 2. Ya shekara 2, diyar mai nono, wanda uwarta ta haihu wani ɗan jinjiri tana shayar da shi, ita ta an yayi ta ta cika shekara 2. To ita za a bayarwa. Kenan don haka wanda ya mallaki raƙumi 36 har zuwa da 7 da 8 da 9, 41 da 2 da 3 da 4 da 5, duka zakkarsu guda ko za su ba da bintu labun. Unsa da aka ce mace, haga a larabci aka ce bintu labun ya wadatas, dama bintu mace ce ko? Amma me yasa aka ce unsa mace? Saboda a nuna ma ba zancen namiji ba ne ba, macen ce ake so. In babu ita to sai kai ciko. Fa idza balagat 46, idan raƙumman suka kai 46 ila 60 zuwa 60, fa fiha hiqqa, to cikin su za a ba da zakkar hiqqa. Hiqqa taruqatul jamal, wadda raƙumi yake mata barbara, shine taruqatul jamal, ma'ana wadda raƙumi ke taka, ana nan yana mata barbara ke. Fa idza balaga 46, kenan idan suka wuce 45 suka kai 46, daga 46 har zuwa 60 duka zakkarsu guda. Me zai bayarwa? Hiqqa. Hiqqa wato ita ce raƙuma wadda ta cika shekara 3 daidai, ita ce hiqqa. Abin da yasa ake kiranta da hiqqa saboda wato ta cancanci wasu ababe. Hiqqa ma na wadda ta cancanta ko? Ta cancanci a hau. In mutum yana da raƙuma ya shekara 3 ya hau ko kali ta za ta yi ta yawo, sai ya hau ya balaguro kusa ta. Kenan hiqqa li annaha istahaqqatir ruku na farko. Na biyu kuma istahaqqat at-taruq, ta cancanci raƙumi ya taka, ma'ana ta kai mace, ta cancanci raƙumi ya mata barbara, sannan kuma ta cancanci a ɗora mata kaya. Kenan saboda ta cancanci waɗannan abubuwan shi yasa ake kiranta da hiqqa. Ta cancanci mutum ya iya hawa bisan ta yi tafiya, mutum ya iya lafta mata kaya, mutum wato raƙumi kuma namiji bashimin raƙumi yana iya taka ta, ma'ana ya mata barbara. Wannan ita ce zai bayar. Fa idza balagat 61, idan raƙumman suka kai 61 ila 75 har zuwa 75, fa fiha jaza'a. To wato zai ba da jaza'a a kansu. Wace ce jaza'a? Ita ce raƙuma wadda haurenta ya fara faɗuwa na gaba. Kenan wadda ta ɗan fara tsufa ko? Yasa suke cewa jaza'a ita ce wadda ta cika shekara 4 ta fara shiga cikin dabbar, jaza'a kenan. To kenan in raƙumman mutum sun habara akan 60, sun kai 61 zuwa tun daga 61 har zuwa 75 duka zakkarsu guda, zai ba da raƙuma wadda ta cika shekara 4. Kenan shi ne zakkar shi. To shi abinda zaka ke ganin kamar raƙuma da ta kai shekara 4 sai a ce kamar har ta kai matakin tsufa. To su dabbobi dama shekarunsu takaitattu ne. Yasa kake ganin Allah ya masu wata irin halitta ta musamman ta daban.
Yanzu aka haihu ɗan adam ya kai shekara 4, yaya ko lissahi ba fara yi da shi ba, shi ma bai san kanshi ba. To su yanzu in raƙumi ne ya kai shekara 4, ina ya gama cin duniya shi yanzu. Raƙumi ya kai shekara 4 ya ci duniya bakin gwargwado, ya zama uba, ya zama dattijo, ya isa ya wasiya ga na baya. Ya gaya masa yadda lamarin rayuwa yake. To za ka ga shi sa kake ganin dabbobi sai a haihu ɗa yanzu nan kuma kawai ya miƙe ci gaba da rayuwa. Shi kuma ɗan adam shine sai an yi ta fama. Ga ka haihu ɗan adam yanzu aka ƙyale shi, ai mutuwa za. A ƙyale shi kawai a haihu shi a bar shi a yi watsi da shi, mutuwa za ya bai sha. Wanda za a ga ko shekara 2 ya kai aka ƙyale shi to bai iya makan shi komi. Amma dabbobi su kuma kaga yanzu muka gama zancen hikka ko? Hikka ba ƙaramar budurwa ba ce in ta kai hikka cikin raƙuma. Ta kai duk inda raƙuma take kaiwa wadda ta isa a mata komi a duniya. To ce sa wato halitta ta ɗan adam da halitta ta dabbobi akwai bambance-bambance, kuma akwai ababe na darasi da yawa ciki bambance-bambancen da ke da kai tsakankanin su. Sai mutum ya zo ya shekara 7 duka ta banza, kawai wannan shekarun banza ne na fama da shi da za a yi ta yi, bai ma san kanshi ba, bai san halin da yake ciki ba. Ya yi shekara 7. Haka sai ya ga mutum in ɗan adam ne sai ya kai shekara, shi ɗan adam sai ma ya kai shekara 15 ne ake fara lissafi da shi a matsayin mutum. Kuma ko dokokin Allah sai lokacin suke fara aiki kan shi ko. Da ana zancen saurayi to sai daga shekara 16, daga shekara 16 zuwa 40 ne samartaka yake. Haka in shekarunka sun wuce 40 kaji ana neman samari kar ka zo baka ciki. Samari daga 16 ne zuwa 40, da kawo habura ga 40 to kai ba saurayi ba. Yanzu da ka habura ma 40 to kai kana cikin dattawa. Daga 40 zuwa 60 shine shekarun dattizantaka. Da ka habura ma 60 to tsoho, in ka ji ana neman tsohi ka taho. Shi ke. Da haka shi kuma raƙumi fa, kaga ba wannan hirar bace. Ya ce fa'iza balagat 76, idan suka kai 76 ila 90 zuwa 90, fa fiha binta labuni. To a cikinsu akwai binta labuni, kenan ‘ya'ya guda biyu mata na mai shayar da nono. Su ne binta labuni, ‘ya'ya biyu mata na mai shayar da nono. Kenan binta labuni muka ce ita ce ‘yar shekara nawa? Ita ce ‘yar shekara 2, binta labuni. To kenan za a nemi ‘yan shekaru biyu biyu guda biyu ko sai a ba da. A cikin raƙuma nawa? 76 har zuwa 90. Duka zakkansu shine raƙumi biyu ake nema, masu shekaru biyu biyu kuma ‘yan mata. Fa'iza balagat 91 ila 20 wa mi'a. Fa'iza balagat 91, idan suka wuce 90, suka kai 91 ila 20 wa mi'a zuwa 120, fa fiha hiqqatani. To wannan raƙumman cikinsu za a bayar da zakkar hiqqatani, hikkoki guda biyu. Yana ‘yan shekaru uku uku ko karuqatal jamal, wanda raƙumi yake masu barbara. Kenan sai a nemi ‘yan matan raƙumma guda biyu masu shekaru uku uku sai a ba da su ne zakkar waɗannan raƙumma. Fa'iza zadat ala 20 wa mi'a, idan raƙumman suka ƙara akan 120, fa fi kulli 40 bintu labunin wa fi kulli 50 hiqqa. To duk cikin 40 sai a hudda bintu labun a ba da, duk cikin guda 50 sai a hudda hiqqa a ba da. Kenan in sun habara akan 120 sun ƙara ƙwara ɗaya, to yanzu sun kai matakin da ake ce ma istiqrarul fariida. Istiqrarul fariida shine lokacin da kenan yanzu shikenan an daina samun waƙas tsakaninsu. Sai zamana kenan duk cikin yan an lissafa raƙumi 40 sai a ba da binta labuni shine zakkan shi. Dan aka ware raƙumi 50 sai a ba da hikka. To haka nan ne in sun kai su 100,000 haka nan ne zakkarsu. To kaga kenan zakkar raƙumma tana caccanzawa ko? Tana caccanzawa daga wani adadi zuwa wani adadi. Idan ka dubi matakan da ta biyo wannan zakkai, Kamin ta kai inda za ta tabbatuwa shine tun daga raƙumi 5 ko? Tun daga raƙumi 5 zuwa raƙumi 25, zuwa raƙumi 24. Wannan shine mataki na farko ko wanda ake bada ƙananan dabbobi kenan, ba a kai gaba da raƙumma ba. Daga raƙumi 5 zuwa 24 duka ƙananu ne. To daga nan sai ta je mataki na biyu. Mataki na biyu shine mi? Daga 25 zuwa 35, wanda shi kuma za a ɗora nan ne za a fara bada, nan ne za a fara bada raƙumma. Sai in raƙuminka ya kai 25, shekara ta kewayo a kan shi, lokacin nan ne zakkarka za ta fara zama ta raƙumma. Idan har zuwa kuma daga nan wurin har zuwa 35 da zakkar guda ce. Yana za a ɗora ba da ‘'yan raƙuma mace wadda ta cika shekara guda. To daga nan kuma daga 36 har zuwa nawa? Har zuwa 45 shine mataki na uku, 36 zuwa 45. Na wurin za a ɗora ba da bintu labun, yana raƙuma wadda ta kuɗi shekara 2 mace. Daga 45 in aka ƙara samun guda suka zama 46 ko, to daga nan har zuwa raƙumi 60, nan kuma za a ɗora ba da mi? Hikka, ta ce raƙuma a shekara 3. To daga nan gudun idan suka ƙara ɗaya, yana idan ya zama ya ƙara ƙwara ɗaya zuwa 61 ko, 61 har zuwa 75, a nan ne za a ɗora ba da raƙuma ya shekara 4, yana ita ce jaza'a. Idan suka wuce wannan adadin suka kai 76, ya ƙara guda har zuwa 90, to nan kuma za a ɗora ba da raƙumma guda biyu binta labu ne. Idan suka ƙara akan wannan adadin, akan 90 suka ƙara guda ɗaya suka kai 91, to daga 91 kuma har zuwa 120 za a ɗora ba da hikkata ne. Yana wanda yake da raƙumi 91 da wanda yake da raƙumi 120 duka zakkarsu guda ce. Me za su bada? Hikkata ne za su bada. Yana raƙumma 'yan mata guda biyu 'yan shekara uku uku. To idan suka ɗora a kan 120 ya zama 121, to shi kenan yanzu an kai abin da ake ce ma abin da ke tsakanin wannan kasan zuwa wannan kasan shine malaman fiqh suke ce mashi alwaqas. Alwaqas shi kuma wato wannan matakin da aka kai wanda an daina ƙarin lissahi shi ake ce ma istiqrarul farida. To da sun kai wannan matakin shi kenan sai zama duk cikin raƙumi 40 za a ba da bintu labuni, duk cikin raƙumi 50 za a ba da hikka. To shi kenan an gama zancen zakkar raƙumma. Ya ce wa man lam yakun ma'a illa arba'un min al-ibil, duk wanda ya kasance baya da sai dai raƙumi guda huɗu, falaysa fiha sadaqa, to babu zakka cikin su, illa an yasha rabbuha, sai dai idan mai su ya ga dama. Ma'ana duk wanda raƙumin shi guda huɗu ne kawai, to babu zakka a kansu ko shekara ta kewayo a kansu, sai dai in ka ga damar yin alheri sai ka ware wani abu cikin su ka bada sadaka ta nafila ko nan ba ta farilla. Allah bai dora ma zakka ba ta farilla matuƙar raƙuman ka kwara huɗu. Shine yace wa fi sadaqatil ghanam, ina ya gama da zancen zakkar raƙumma ko za an shigo zancen ƙananan busashi, awaki, tumaki. Da kuma waɗannan ana game su. In kana da awaki da tumaki kenan game su za ka lissafa saboda zakkar su guda ce. Fi sa'imatiha, a cikin garken su. Sa'ima shine wato garke na dabbobi waɗanda ake zuwa a kenan wanda ake ce ma sa'ima su ne dabbobin da mahi yawan shekara ko kuma shekara gaba ɗaya ana zuwa ne suna cin ciyayi cikin daji, ba kai kake ba su abinci ba. Wannan shine sa'ima. Amma waɗanda dabbobin da kai kake ba su abinci wannan ba sa'ima ba, ma'alufa ake ce musu wa'ina, wanda kai kake ciyar da su kake kula da su. Idan sa'ima su ne wato garken dabbobi wanda ake yawo da shi yana cin ciyawa cikin dokan daji. To shine yace wa fi sa'imatiha, a cikin garken su, idza kanat 40 ila 20 wa mi'a shatin shatun. Idan suka kai 40, Suka kai bisa 40, ila 20 wa mi'a, zuwa 120, to shatun, za a ba da bisa guda ɗaya. Don haka wannan yana karantar da mu cewa zakka ƙananan busashe tana fara daga 40. In kana da awaki ko tumaki, babu zakka akan ka sai in sun kai su 40. Da a ce su 39 ne, to babu zakka. Babu zakka. Sai in radda wata ta haihu da suka yi da kaiwa 40, shi nan daga lokacin za ka fara ba da zakka. Na, kenan ya ce daga 40 har zuwa 120 duka dabba ɗaya ce ake ba da. Da haka da mai akuya 40 da mai akuya 100 duka zakkarsu nawa ce? Zakkarsu guda ce. In ka mallaki akuya 40, shi kuma wani ya mallaki 120, duka zakkarsu guda ɗaya ce. Kawai in shekara ta kewaye kowa zai ba da dabba guda ɗaya. Ta ma dariya. Fa idza zadat ala 20 wa mi'a. Idan waɗannan ƙananan busashe suka ƙara akan 120 ila mi'atain, zuwa 200, fa fiha shatan. To za a ɗora bayar da wato bisa biyu a cikinsu. Kenan daga 120 zuwa 200 bisa biyu za a bayar. Ma'ana 120 sai ta ƙara guda, 121. Wanda yake da 121 bisa nawa zai ba da? Biyu. 122, 130, 140, 150, 100 har zuwa 200 duka zakar guda ce. To wannan abin da yake tsakanin wannan kasan zuwa wannan kasan nace shi ake ce ma alwakas. Don haka daga 120 zuwa 200 akwai ƙarin nawa? Akwai ƙarin 80. To wannan duka alwakas ne. Ana babu komai a cikinsu, duka lissahi guda ne. Ya ce fa'iza zadat ala mi'atai, idan suka ƙaru akan 200, suka ƙara guda ɗaya, suka zama 201, ila 300 har zuwa 300, fa fiha salatu shiyahin, to akwai wato bisa uku a cikinsu. Da haka wanda yake da 201 da wanda yake da 300 duka zakkarsu guda ce, za su ba da dabba uku ne. To daga nan kuma shi kenan lissahin sai ya tsaya. Shine istiqrarul farida daga nan. Fa idza zadat ala 300, idan suka ƙara akan 300, fa fi kulli mi'atin shatun, to duk cikin 100 sai ka ba da bisa ɗaya. Ina haka nan da in mutum yana da 400 nawa zai ba da? Huɗu, 500 biyar. In mutum yana da dabba 1000 nawa ne zakkarsu? 10. To haka nan ne lissafi. Kenan in suka wuce da sun wuce 300 to shi kenan kawai ta cikin 100 ne akwai guda. Ta cikin 100 guda. To yanzu da wani ya zo ya ce ma yana da dabba 776, nawa ne zakkar shi? Ha? Bakwai ce zakkar shi. Waɗannan 76 duka ba su cikin lissafi. Kenan dabba bakwai ce zakkar shi. Shi ne ce fa'iza zadat ala mi'ataini ila 300 fa fiha talatu shiya, fa'iza zadat ala 300 fa fi kulli mi'atin shatun. Kenan duk cikin 100 akwai bisa ɗaya. Fa'iza kanat sa'imatu rajuli naqisatan min 40 shatin shatan wahida. Idan ya zamanto garken mutum ya tawaya daga dabba 40, an samu tawayar dabba guda ɗaya, fa laysa fiha sadaqa, to babu zakka cikin ta. Illa an ya sha'a rabbuha, sai dai idan mai su ya ga dama. Idan kana da tunkiya ko rago ko akuya ko bunsuru guda 39, to yanzu wannan dabbobin naka babu zakka cikin su, kai ta kula da su. Sai in ka ga damar yin alheri ko ka ga damar kyauta, amma zakka dai Allah bai dora ma ba, sai sun kai 40 ne ake fara ba da zakka. Shari'ar musulunci tana da sauƙi da rangwame, amma ɗan adam yana da zalama da kwaɗayi. Yanzu kana ganin duk sauƙin shari'ar nan da sauƙin abin shi wani bai ba da, saboda wani Allah ya bashi dabbobin dubbai, in ya lissafa ya ga wanda zai huda sai ya ce kai kar bai ba da.
Sai dai lahira in yaje duk abin da za a mai amai. To akwai wanda shi lissafin dabbobin nashi ma kaɗai aiki. Ka kafa gayyato su ana kilgawa, ka kafa gayyatowa ana lissafawa, har sai kai ya ciwo. Na'am, ya ce wala yujma'u, kenan an gayi mana zakar raƙumma ko? Mun san zakar raƙumma yadda take. Sannan an faɗa mamu zakar ƙananan busashi. Wala yujma'u baina mutafarriqin, wala yufarraqu baina mujtama'in, wala yujma'u baina mutafarriqin, wala yufarraqu baina mujtami'in khashyata sadaqa. Yace ba a hada tsakanin wanda yake rarrabe, kuma ba a rarrabe tsakanin wanda suke haɗe don jin tsoron zakka. A musulunci ba a yarda ba dabbobin da suke rarrabe a game su don jin tsoron zakka, kuma ba a yarda ba wanda suke game a rarrabe su don jin tsoron zakka. Da kamar misalin yaya, yanzu misalin bayanin da aka ma na zakka, ka gano cewa dabbobi ba su kaiwa zakka sai sun kai nawa? Ƙananan dabbobi sai sun kai 40. To yanzu misali, dabbobinku suna game da kai da Wa'ilu. Kai kana da dabba 35, akuya 35 gare ka, shi kuma Wa'ilu yana da dabba 5, amma game suke. Ko da kuka ga shekara ta kewayo mai karɓar zakka zai tunkaro suka ce Wa'ilu ja naka. Yanzu in Wa'ilu ya ja nashi ya tafi, ai kun rabe wanda suke game ko don jin tsoron zakka. Yanzu in ya zo mai karɓar zakka ya tarda ka da dabba 35 ya karɓi zakka, ba zakka cikinsu. Aka tarda Wa'ilu da dabba 5 fa, ba zakka. Amma inda game aka tarda su fa, sai a jaye guda ɗaya. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a rarrabewa tsakanin dabbobin da suke game saboda jin tsoron zakka, ba a rabewa, kai wanda suke game a bar su game. Haka ma wanda suke rarrabe kuma ba a haɗe su don jin tsoron zakka. Kamar yaya? Me bayanin cewa da mai akuya 40 da mai akuya 120 zakkar su guda. Yanzu kai kana da 40, Wa'il yana da 40. Kuma da kowa ga lokacin karɓar zakka ya yaka ce mu game. Sai ku zo ku game. Yanzu in kun game wanda ke karɓar zakka in ya zo ɗa nawa zai karɓa? Amma inda tar da kowa da tashi ɗa nawa nawa za a karɓa? Guda guda. To shine hadisin ya bayanin cewa ba a gamewa tsakanin wanda suke rarrabe, kuma ba a rarrabewa tsakanin wanda suke haɗe don jin tsoron zakka. Duk wanda suka rabe tsakanin na haɗe ko suka game wanda ke rabe don jin tsoron zakka, to sun saba wa Allah, sun yi babban laifi. Saboda wannan alhila shi kuma dama a shari'ar Allah ba a yarda ba ka yi dubara don ka kauce ma wata doka ko wani tsari na Allah. Shi da ka yi dubara don ka kauce ma wani wajabci ko wani haƙƙi da Allah ya ɗora, agwan maka hito ƙiri-ƙiri ka kiya kawai, ya yi sauƙi fa. Ka ce ka yi dubara yanzu zama kake ɗan asara cinanne. In dai Allah ya tsara abu kace to kai kana da wayo, ai ka nuna kai kana da ƙwaƙwalwa, bari kai amfani da kwakwalwanka, to kana gau da Allah mai da ka biri ko alade. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ko da baka zama biri ba a zahiri, to kai biri ne a wajen Allah, cinan nan albarka. Saboda Allah bai son ya tsara shari'a kai ka ce zaka nuna wayo wajen ka kauce ko kai dabara wajen ka kibin dokan Allah. To shi yasa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wannan bayanin cewa ba a haɗa tsakanin dabbobin da suke rarrabe, kuma ba a rarrabe tsakanin wanda suke haɗe. Amma dabbobin da ake ce ma suna haɗe suna da sharaɗi. Akwai sharuɗa da malaman fiqh suka zana. Suka ce sai idan dabbobi sun cika sharuɗa lokacin nan ne suke amsa sunan wanda suke game. To kuma za mu ji su. Ya ce wa ma kana min khalitaini, abin da ya kasance na haɗayya ta ɓangarori guda biyu, fa innahuma yataraja'ani bainahuma bisawiyya, to lalle ne su za su koma ma juna tsakankanin su da daidaito. Kenan dabbobin da suka kasance su na haɗayya ne ko? Tsakanin wane da wane ne aka zo aka haɗa, sai aka yi garki. Kai kana da kaso kaza, shi yana da kaso kaza. To in dai sun tabbata na gamayya, shine dabbobin da ake ce masu alkhulqa na gamayya. To in dai sun cika sharuɗan da malamai suka zana, suna karɓa sunan dabbobin gamayya ne, to su za a hudda zakkansu a game. Can sai ku je ku sasanta da juna. Yanzu misalin da na ba da, Na Wa'ili mai akuya 5 da kai da kake da akuya 35, in mai karɓan zakka ya zo ya karɓi akuya guda ciki, ya kenan za a yi? Sai ku koma ku yi lissafi tsakanin ka san dai mai 5 ba ɗaya ba ne da mai 35. Don haka sai a ga ƙimar akuyan misali, idan ƙimar akuyan ya kai a saida ta jikka 40, cikin jikka 40 kai mai 35 nawa za ka ba da? 35 za ka ba da. Mai akuya 5 shi zai ba da jikka 5. Za kai za ka ba da jikka 35, shi kuma mai akuya shi ne ma'anar fa inna huma ya taraja'ani bainahuma bisawiyya. Kenan za su koma ma juna kawai su daidaita tsakankanin su wanda suke haɗayya. Kenan yanzu aka kasa kuɗin dabbai kashi 8, to kai za ka ɗauki ɗan wiciyam ciki. Ɗaya cikin 8 za ka ɗauka kaiwa ilu da ke da akuya 5. Shi kuma zai ɗauki kashi 7 cikin kuɗin dabbai. To haka nan ne duk lokacin da ya zama akwai haɗayya ko mutum biyu ko sama ga haka, to in aka zo aka cire zakka kenan za su dibi juna su ga yadda za su sasanta. Kowa sai a dibi kasan da yake da cikin dabbobin sai zama gwalgwadon kasan shi gwalgwadon abin da ya hau kan shi. Shi ne ma'anar wannan zance. Sannan malamai suka ce dabbobi ba su zama wa na haɗayya sai sun cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, ba a ce ma dabbobi na haɗayya sai ya zamanto haɗe suke wuri guda tsawon shekara ko kuma mahi yawan shekara duka suna nan gama waje guda. Amma in zamana ba gama suke waje guda ba, kai ka ja naka shi ya ja nashi, wani ɗan lokaci ne su su gama, wannan ba na haɗayya ba. Sharaɗi na biyu, sai ya zamana dabbobin nan wurin kwanan su guda. Ba wai da inda suka je kiyo ba suka dawo wanga ta ya kwana wani wuri, waɗanga su je su kowa ya sha nashi. Ai in haka nan ne ba na haɗayya ba ne. Sai ya zamana wurin kwanan su guda. Sharaɗi na uku, sai ya zamana makiyayar su guda, ma'ana wuri guda suke kiyo. Ba wai in an shiga daji ba wanga su yi gabas wanga su yi yamma wanga a dole sai ya zama makiyayar guda. Sharaɗi na huɗu, sai ya zama na makiyayin su guda, ma'ana mai kiyon su mai kula da su mutum guda ne duka. Ya zama na kowa da makiyayin shi, to waɗannan ba a ce musu na haɗayya a musulunci. Sharaɗi na biyar, sai ya zama na wurin tatsar nonon su guda, ma'ana in za a tatsar nonon su duka nan ake zuwa garke ɗaya na ake dardasa a tatsa. Amma ya zama na mai dabbobi in zai tatsi nono sai ya je da kayan shi gida ya tace shi sannan ya maido, to waɗannan ba a yarda ba a ce musu dabbobin haɗayya. Kenan sai ya zama na hatta tatsan nonon su wato duka guda ne. Kenan waɗannan daga cikin sharuɗan da ke da kwai ne, sai in sun cika sannan ake ce masu dabbobin gamayya. Zamana kenan suna kiwo waje guda, suna da makiyayi guda, suna wato tattaruwa waje guda tsawon shekara, zamana ana tatsan su lokaci guda. Kenan waɗannan dai su ne sharuɗan da malamai suka zana cewa in sun cika su to lokacin nan ne ake ce musu dabbobin haɗayya. Amma in an samu ɓaraka ko tawaya a ɓangare ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, waɗannan dabbobin ba na gamayya ba ne. Sai ya ce wala yukhraju fi sadaqati harim, kuma ba a fitar da tsohuwa a wajen zakka. Harima ita ce tsohuwa wadda ta tsufa ta diddige. Wala zatu awari, ko kuma wadda take da aibi, take da tawaya, kamar wadda take da ido guda ko kuma ba ta gani makamniya. Wala taisun, ko kuma bajimi, ba a fitar da shi. Abin da yasa aka ce ba a hudda tsohuwa saboda zakka ana son a karɓi abin ƙwarai. Kuma ya zama da sai tsohuwa wadda dama mai ita bai da wani bukatan ta sai ce ga ta nan zakka ce. A wannan zakkai sai dai da Hausa. Wala za tu aware. Wala za tu aware, ko kuma wadda take da tawatan wani rashin lafiya, ko take da makantaka, ko take da wani aibi. Wala taisun shine bajimi wanda shi yake masauran dabbobin barbara. Su waɗancan biyun abin da yasa aka ce ba a karɓar su wajen zakka, saboda in an karɓa an cuci talaka wanda ke karɓan zakka, shi aka kwara. Shi kuma wannan na ƙarshe da aka ce ba a karɓan shi saboda in an karɓe shi an cuci mai dabbobin ko? Mai dabbobin ne aka kwara, zai tashin haushi. An ɗauke mashi ɗan bajimin shi wanda shi yake ma sauran dabbobin shi barbara. Sai aka ce illa an ya sha almusaddiqu, sai dai idan mai karɓan zakkan ya ga dama.
Ne sai in shi ya ga dama cikin daɗin rai ya ce ba matsala a kawo tsohuwar can, to shi kenan. Ko kuma in wancan bajimin ne shi wanda zai ba da zakkai shi ya ga dama ya ce a ɗauke shi cikin farin ciki, to wannan babu matsala. To kaga bayan an gama bayanin zakkar ƙananan busashe da kuma zakkar raƙumma, ai shine kaso ɗaya ko? An ce zakka dukiyar da ake hudda ma zakka kashi huɗu ce. Akwai almawashi, su ne dabbobi ko? Su kuma waɗannan sun shahi raƙumma, sun shahi ƙananan busashe, wannan da mun zakkan sun shahi shanu, ta shanu za ta zo nan gaba. Akwai kashi na biyu shine mi? Shine annaqdan, zinare da azurfa, ko kuma abin da yake zama madadin su kamar kuɗaɗen yanzu, nerori, sefofi da riyal da euro da sauransu. Kenan waɗannan su ne, to shine zai shiga cikin wannan kasa. Wa firriqa, sai ce a cikin azurfa, arriqa ita ce azurfa, fi mi'atai dirhamin, a cikin dirhami 200 rubu'ul ushur za a ba da wato rubu'ul ushur. Rubu'ul ushur shine mi? Shine idan aka ɗauki kaso ɗaya cikin 10, to shi wannan kaso ɗaya sai a raba shi huɗu, to ɗaya cikin shi shine rubu'ul ushur. A kenan sunan shi. Idan aka kasa 10 sai aka ɗauki ƙwara ɗaya cikin 10, to wannan ƙwara ɗayan sai a raba shi huɗu, to ɗaya cikin huɗun shi shine ake ce ma rubu'ul ushur. Me ake ce mai da Hausa ko da Faransa? Ba ya da wani suna. He Larabci kaɗai yake da wannan sunan nashi. Don haka rubu'ul ushur ana son a sauƙaƙe ma kan ɗawainiya sai a ce ɗaya cikin 40. Za a ce ɗaya cikin 40. Domin kaso 10 nan duka kowane sai ka kasa shi sau huɗu cikin 10. To kashi ɗaya ciki shine, ma'ana kaso ɗaya cikin 40 shine rubu'ul ushur. Kenan rubu'ul ushur shine ‘yan kar na ɗaya cikin 10. Kenan idan mutum yana da dirhami 200, sai in ya kai 200 lokacin nan ne zai ba da rubu'ul ushur. To dirhami wannan zakka dama ta abin da zakkar da ta shahi kuɗi ana kallon abu biyu, ko dai a kalli zinariya ko kuma a kalli mi azurfa. To amma mafi yawan malaman fiqh suna da ra'ayin cewa a ɗora kallon azurfa saboda talaka su ɗora samun kuɗi. Don in aka kalli zinariya to za a jima kamin a fara ba da zakkai. Yanzu in ka ɗauko lissafin zinariya, to kamin mutum ya kai gaba da zakka za ka ji sai ya samu miliyoyi. Amma in ka ɗauko lissafin azurfa, in kamin ma ka kai ga miliyan guda kuɗinka suna iya isa zakka. Yanzu wannan mi'atai dirham, dirhami 200 nan da ake magana, sai aka zo aka lissafa shi ga lissafin yanzu na sefa, to zai zama kamar kimanin jikka 650 zuwa 800. Tsakanin daga 650 ne zuwa 800 za ka fara ba da zakka. Kaga ai za a samu. Saboda masu wannan kuɗin suna da yawa. Amma in aka dawo lissafin zinariya, to kamin ka fara ba da zakka sai in ka mallaki miliyan 5 zuwa 6. Kaga ko mai miliyan 3 ma duka ji yake bai kai ba. Miliyan 4 duka ji yake da sauran shi. Sai ka mallaki miliyan 5 zuwa 6 in shekara ta kewaye a kansu lokacin nan ne za ka fara ba da zakka a lissafin zinariya. To shi yasa malamai fiqh suka ga cewa kamata yi a ɗora ɗaukar lissafin azurfa a ɓangaren kuɗi na zamani. A ɗora ɗaukar lissafin azurfa saboda a samu wato masu ba da zakka su yawaita. Don haka wannan yanzu in ka ɗauki dirhami 100, in aka canza shi aka auna da sefa, za ka samu yana kusa ga 300 da ƙari. Ma'ana jikka 330 ko da zuwa har zuwa da 90. Zai wuce tsakankanin hakan. Bai kaiwa dai 400. Shi yasa zakkar azurfa yanzu sai a ce duk mutumin da ya mallaki jikka 700 to akwai zakka a kan shi idan shekara ta kewayo a kanta in ya kalli azurfa.
In kuma ya kalli zinariya sai ya ce ba zakka a kan shi. Na wa man fa in lam takun illa 90 wa mi'a, idan babu dirhami 200 sai dai dirhami 190, falaisa fiha sadaka, to babu zakka cikin wannan dukiya, illa an yasha rabbuha, sai dai idan mai ita ya ga dama yayi alheri. Wa man balagat indahu min al-ibli sadaqatul jaza, duk wanda wato zakkar raƙumi da zakkar raƙuma a wajen shi ta kai ya ba da jaza'a. Me jaza'a? Raƙumin da ya cika shekara 4. Wa laysat indahu jaza'a, kuma ba ya da wannan raƙumin, wa indahu hikka, amma dai yana da raƙumin da ya kai shekara 3, fa innaha tuqbalu minhu al-hikka, to za a karɓi wannan raƙumin ɗan shekara 3 daga gare shi, wa yaj'alu ma'aha shatayn, sai ya ƙara wata tunkiya ko akuya guda biyu tare da su, in istaisara tala, idan sun sabaka gare shi, aw 20 dirham, ko kuma in babu wannan sai ya ba da dirhami 20, idan sai ya ba da kuɗin akuyoyin guda biyu ko tunkiyoyi. Wa man balagat indahu sadaqatul hikka, duk wanda a wajen shi zakkan shi ta kai ya ba da hikka, walle sai ta inda hul hikka, amma ba ya da hikka, wa inda hul jaza'a, yana da jaza'a, ba da raƙumi ɗan shekara 3 amma yana da ɗan shekara 4, fa inna ha tuqbalu minhu jaza'a, to za a karɓi ɗan shekara 4 nan sai a mai ciko ko wa yu'tihi musaddiqu shatayn, wanda ya karɓi zakkan sai ya bashi akuya biyu, aw 20 dirham, ko kuma ya bashi dirhami 20 kenan shi mai karɓan zakka sai ya ci ya karɓi wannan. Ma'ana ana nihin kenan wajen karɓan zakka da aka zo aka tar da kalolin dabbobin da ake so gare ka baka da su, kana da wanda suka ɗara ko wanda suke da ƙasa duka ana karɓa, ko a ma cuku ko kuma kai kai cuku. In an karɓi wanda suke sama ga haka sai a ma cuku, in an karɓi wanda suke ƙasa ga haka sai kai kai cuku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kenan wannan hadisin kaga ya karantar da mu darussa, ya karantar da mu zakkar raƙumma, ya karantar da mu zakkar ƙananan dabbobi, ya karantar da mu zakka ta azurfa. Wa an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, shi lokaci ya tafi. Bari mu yi da hadisin Mu'az. Daga Mu'az dan Jabal yadda Allah tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba'asahu ila Yaman, ya tura shi Yaman. Fa amarahu an ya'khudha min kulli 30 baqaratan tabi'an aw tabi'atan, sai ya mai umarni an yi akhudha min kulli 30 baqara, ya karɓa daga dukkanin saniya 30 tabi'an aw tabi'atan, ya karɓi kenan dan maraki ko kuma ya karɓi wato shanuwa guda ɗaya, tabi'a wanda take shine wanda ya cika shekara. Wa min kulli 40 musinna, a cikin duk cikin saniya 40 sai ya karɓi musinna. Musinna shine wanda ya cika shekara 2. Wa min kulli halimin dinara, daga dukkanin balagagge ya karɓi dinari guda, aw adilahu ma'afariya, ko abin da yake daidai da shi na kayan mu'afar. Rawahu al-khamsa al-lafz li Ahmad wa hasanahu Tirmidhi wa ashara ila ikhtilaf fi waslihi wa sahih Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisin ya karantar da mu zakkar shanu, sannan ya karantar da mu kuma karɓan jizya yanda ake yin shi a musulunci. Yannan zakkar shanu tana fara daga 30 ne, da wanda yake da 29 to babu zakka a kan shi. Sai in shanunka sun kai 30, shekara ta kewaye a kansu, sai ka ba da ɗan maraƙi ko kuma saniya wanda ya cika shekara guda. Ko kuma wato in sun kai 40 kenan, da cikin 40 za ka ba da ɗan shekara 2, da cikin 30 za ka ba da ɗan shekara 1. Wannan shine zakkar shanu. In kuma wato kuma aka dawo ɓangaren abin nan jizya kenan, saboda manzo Allah sallallahu da ya tura Mu'az ibn Jabal, ya tura shi zuwa Yaman, kuma ya faɗa mai cewa zai tar da ahli kitabu ko kamar yadda aka karanto tun farkon wannan kitabu, ya ce zai samu wasu mutane wanda suke ahli kitabu. To ahli kitab su kaga ba zakka ake karɓa gare su ba, jizya ake karɓa gare su ko. Wannan jizya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai bayanin cewa duk wanda yake balagagge ya balaga, kenan sai nuna ashe wanda bai balaga ba ba a karɓan jizya gare shi. Sannan jizyan nan shari'ar musulunci ita kullum ita ke sama, ba ta yarda ta zama ƙasa. Shi yasa duk inda wani kafiri yake wanda zai amfana da zama ƙarƙashin inuwar musulmai, to sai ya ɗora ba da wani abu a shekara, shine jizya. A wanda wasu jahilai suke ɗauka wai jizya da musulunci ya zo da ita zalunci ne shi ma.
Da yanzu ga nan babu ma jizya, babu ma kafiran da ake karɓar jizya, amma musulmai ne ake bi ana karɓar lanho da fatantu da wane ne akan su. Shi ma zalunci ne ko ba zalunci ba? Da ka gani sai suke kallon wai musulunci ne da tsarin karɓan jizya daga. To me yasa ma ake karɓan jizya? Saboda wato kafiri ya ce baya musulunta, zai zauna daram akan kafircin shi, kuma yana rayuwa ƙarƙashin kulawar musulmai. To wannan kulawar da ake yi ta kyauta ce. Shikenan yanzu sai musulmai su zo su zuba dukiyarsu ta musulunci, su shimfiɗa hanya da kyau, sai kafiri ya zo ya taka kyauta. A ba a raba da wannan. An kai kafiri ne, to hidindimun da ake ƙarƙashin daular musulunci ne ake yin su. Na haka kai in za ka zauna tare da musulmi, to duk shekara sai ka ɗora ba da wani abu ka biya. Akwai abubuwa da yawa na amfani wanda mutum yake samu a cikin ƙasar musulmai. Saboda haka ba yiwuwa a ce zalunci ne wannan karɓan da ake, bal adalci ne, cikar adalci. Kuma aya alkur'ani ce Allah ta'ala ya saukar da ita akan haka. Saboda haka ba a karɓa ga 'yan yara sai balagaggu wanda suka kai shekarun balaga kenan, sun isa su iya neman kuɗi. Don haka duk wani balagagge za a karɓi dinari guda gare shi. In kuma babu dinarin, to akwai wasu kaya waɗanda a Yaman ake kera su, ana ce musu ma'afari, kaya ne sanannu, to wannan suna daidai da kuɗin dinarin nan, sai a karɓi wannan kayan madadin wannan. Wannan shine abin da wannan hadisin ya karantar da mu, wallahu ta'ala alam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu Asabar akwai naduwa wanda aka shirya bisa kan al'alu wal ashab, kenan alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a gudanar da ita bayan sallar magriba kai tsaye a nan masallacin sahaba insha Allah ta'ala. Na'am.
Ɓangaren zinari.